Shine ranar shan ruwan, ita a ranar sallar. Duk da yake jiya ne a ranar sallah, amma yau kuka sha ruwa don ku ba ku san an ga wata ba, ba ku sani ba. Kun ka bi hadisin Annabi cewa ku cika 30 in ba a ga wata ba. To ran nan da kun kai ɗin nan, ku gare ku ran nan ita ce ranar sallah ɗin. Azuminku da kuka ɗauka daidai, shan ruwanku da kuka yi daidai, arfa ku da kuka yi da layyarku daidai. Sannan ma'ana ta biyu ga fasarar da hadisin magabata sun kai hadisin, cewa wannan ishara ta Annabi yana ishara na ga cewar da ya yi saumukum yawma yasumun nas, as-sawmu yawma yasumun nas, wal fitru yawma yufṭirun nas, wal adha yawma yudhhi nas. Annabi yana ishara ne zuwa ga mi? Zuwa ga cewa ba a azumi yawmu shakki, don a gewaye, don ihtiyati. An yi dubin wata 29 ba a gani ba na Sha'aban. Sha'aban ya kai 29 ba a ga wata ba. To kun ga gobe shi ayini na 30, wannan yini na 30 yau mushakki ne. To ba za ka ce ka yi azumin shi ba don ihtiyati, sai dai mi? Sai dai ka bari har da an haga wata mutane sun kai azumi, sannan ka yi azumi. Shi an ma'anar as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafṭirun nas. Ran da mutane suke azumi, ranan nan ce ranar azumi. Ranar da yake yau mushakki ne, gan ra'ayinka da ijtihadin ka ya ɗauke ka cewa bari ka yi azumi saboda ihtiyati, tunda dai an yi dubi 29 ba a ga wata ba, ranar 30 bari ka ɗauki azumi, ƙila cikin Ramadan ake. Don ko ya zan cikin watan Ramadan, to kai dai ka yi abinka. To in ka yi haka nan ka saba ma wannan hadisi na Annabi cewa as-sawmu yawma yasumun nas, don kai radda kai ba ran nan mutane kai ba, yau mu shakki kai. Kun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hadisin Aisha, man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim. Eh, ba azumi yawma shakki. Fassara ta uku aka ce a wannan raddi na akan waɗanda suke cewa wanda ya san cewa wata ya tsaya ta hanyar hisabi na taurari, kamar yadda mai gida yake a kai. Kun san shi yana tabbatar da wata ne ta hanyar hisabi. Ko gani in ba in ya saba malaman hisabi, malaman taurari, to shi bai yadda ba, bai yadda ba. Mi addalili ne bai yadda da ganin wata bai ce to don ba a haihe shi ba. To cewa ba a haihe shi ba ilimin mi ne? Ilimin mi ne? Ilimin sunna ne ko ilimin taurari ne? Ba ilimin addini na ba, ilimi ne na taurari. Ilimi kowane ba a raddi ne, amma in ya gitta ma Ƙur'ani da hadisi, raddin shi akai. Wajen matsalar ka ta noma, kana iya samun ilimi na cigaba, ka yi nomanka ko ka koya mutane yadda ake noma na zamani, ka koya mutane yadda aka kiyo na zamani, ka koya mutane duk abubuwan zamani, amma addini shi babu na zamani. Kajiya, babu na zamani, ilimin zamani bai shigowa cikin addini. Yadda Allah ya bar shi da Annabi, haka za ka bar shi. Yadda Annabi ya bar muna ganin wata, kowa ka sun mutunci kai ne ya bar shi haka nan. Kuma wallahi in ka ce ba haka nan ba, to kai kuma ba kai ba. Ba mu bin kowane ƙato mu bar magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ƙato ya shiga cikin alkyabba ya ce mu saba ma Annabi, sai mu bi shi. Ba mu bin kowa da ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda ke cewa wai wanda ya san wata ya hita, amma ta wace hanya ya san wata ya hita? Ta ilimin hisabi. Cewa wai shi wanda a haka na ya halitta shi ya yi azumi kuma ya halitta ya sha ruwa da wannan ilimin nashi, amma wanda ba haka nan ba shi bai halitta gare shi. Wannan bayani ku samu Tuhfatul Ahwazi Sharhin Tirmizi. To wanga hadisi raddi na ga waɗanda ka cewa haka nan, raddi na gare su. Ashe kaga wanga hadisi da suke kawowa ba makamin su na ba, makamin mu na. Fa huwa alaihim la lahum. Mu ka hujja da shi ba su ba. Don haka in sun sani ma su bar kawo shi, don gwamin su na. Makamin mu na ba nasu ba. Da shi muka kwankwatsa su in mun koma ga fasarar magabata. Duk kame kame hakki na bai hana fadawa rijiya. Sannan ga wata fassara daga cikin fassarorin da magabata suka yi mishi. Aka ce mutum guda in ya ga wata, amma shugaba bai zartar da ganin watan shi ba, bai hukunci da shi ba, cewa wannan ba zai zama ranar azumi gare shi ba, kamar da bai zama ranar azumi ga sauran mutane ba. An ce hadisin wasu sun bashi wagga fassara. Eh? As-sawmu yawma yasumun nas wal fidru yawma yafdirun nas. Don haka idan mutum guda ya ga wata ya faɗa ma sarki bai yarda ba, to shi wanda ya ga watan nan ba zai kasance ranar azumi gare shi ba, sai dai radda mutane sun ka tabbatar sun ka yi azumi, sannan ta zama ranar azumi gare shi. In ko ya yi azumi akan haka, to a fahimta waɗannan malamai ya saba ma wannan hadisi as-sawmu yawma yasumun nas. Amma su wane ne ke da wagga fahimta? Akwai Muhammadu bin al-Hasan al-Shaybani, akwai Ata bin Abi Rabah, sannan akwai Al-Hasan al-Basri. Waɗanga malaman guda uku su suke da wagga fahimta. Amma jamhurin malamai sun saba masu, cewa in mutum ya ga wata shi ɗai ya faɗi sarki bai yarda ba, ba zai yi azumi ba, sai dai ya sha ruwa tare da sauran mutane. To wannan fahimtar ta waɗannan malaman ce guda uku, kuma sauran malamai jamhuri sun saba musu gare da. Imamu Shaukani ya ce a'a, dole ne ya yi azumi kam, dole ya yi azumi. Ya ga wata da idon shi, wani ya ƙini ya hika magani da ido. Dama labarta da sarki kai ko ya tabbatar ba don a yi yaƙini na ba. To shi ya gani da idon shi, sarki bai yarda ba. To in sarki bai tabbatar ba, ba shi ya tabbatar ba. Imamu Shaukani ce dole shi azumin shi, sai azumi. Wannan shine fahimtar da yawa daga cikin malamai, zai yi azumi. In ka ga wata kai kadai ka faɗi sarki bai yarda ba, don ko ƙila yana da ikon rashin yarda saboda rashin abin da ka kammala nisabin shaida, to kai dole ka yi azumi. In dai an ka hidda waɗancan malamai guda uku, to ra'ayin sauran malamai dole ka yi azumi, kuma Imamu Shaukani yana cikinsu. Hawa musulmi, fassara ta biyar ga hadisin, an ce abin da an ma'anar wannan hadisi ba da labari ne annabi ka yi, kamar ba da labari ne ga gaibi annabi ka yi, wanda Allah ya sanar da shi. Kun san annabi yakan ba da labarin abubuwan da ke tahe gaba waɗanda Allah ya sanar da shi faruwarsu. To shi ne annabi ka ba da labarin cewa nan gaba mutane za su kasu ƙungiyoyi ƙungiyoyi, za su kasu kashi-kashi, kuma suna saba makarantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ɓangare daga cikinsu za su kasu misali kamar kashi uku. Wasu ɓangare daga cikinsu sai su gabatar da azumi da tsayin Arfa kamin ranarsu. Kamin ranar azumi sai su fara azumi, ko kamin ranar Arfa sai su zo su yi tsayin Arfa. Waɗannan jama'a ko ya zan kamar wani irin baje ne gare su, wata irin alama su ce ana ce musu albatiniya. Suke da wannan ra'ayi albatiniya, kuma sun bayyana kamar yadda annabi ba da labari. Lalle an samu su waɗannan albatiniya ɗin ba su ɗauka azumi tare da mutane, sai duk lokacin da za a yi azumi to su kamin kowa ya ɗauka za su fara ɗauka. Haka kuma Arfa ba su yi tare da mutane, za su gabata. Saboda haka sai annabi ya ce to ko da lokacin ya yi kun ga irinsu, ga su ruɗe ku ku bi su. As-sawmu yawma yasumun nas Wal fidiru yawma yufdiru nasu, don ga ku bi su in sun zo. Ba da labari ne annabi yake yi. Sannan suka sanya wannan ya za alama gare su. Sannan akwai wasu su kuma abin da a ɗabi'ar su, wato sai su waɗanda suke na tsakiya, su kuma su ko akwai waɗanda ko an haɗi ba su yi, ko an ga wata ba su ɗauka azumi sai bayan lokaci. A yanzu haka akwai waɗanda sun kai sallah jiya, jiya Alhamis, akwai waɗanda suka yi sallah jiya, garuruwa, akwai garuruwan da jiya sun kai sallah. Ka waɗancan ba su ɗauka tare da mutane ranar da shari'a ta ce a ɗauka, su ko waɗanga ba su ɗauka tare da mutane sai lokacin ya yi, sai an kwan biyu ana azumi sannan su ɗauka, ko sai an kwan biyu da sallah sannan su yi. To amma sai an ka samu su ko wasu ɓangaren jama'a sun tsaya daren da kyau a kan sunna, a kan hanya mai kyau. Eh? Sun ka tsaya akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne sun ka tsaya akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su ko wasu jama'a ne allati la tazalu zahiratan alal haqqi, jama'ar da ba su gushiya akan gaskiya. Kuma waɗannan mutanen da sun ka tsaya akan gaskiya su ne abin nuhi bi lafzin nasi. In an ka ce mutane wanda ya zo cikin hadisin nan, as-sawmu yawma yasumun nasu, su wane annasu ɗin nan? Su ne waɗanda sun ka tsaya bisa ga karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda a kan sunna su ne annasu ɗin. Ga kace mahi yawan mutane, in kace mahi yawan mutane kai dan bid'a ne, fassarar banza ta kai, wanda baka da wani magabaci wanda ya fassara haka. Mahi yawan mutane ko azumin wa suna yi. Saboda haka ba mahi yawan mutane ba. Radda mutanen da bisa ga sunna suka yi azumi, ran nan ne ranar azumi, shi annabi kanuhi. Yau mai sumun nasu, ran da mutane ka yi, su wane ne mutane? Waɗanda suke akan sunnar annabi, waɗannan da annabi ka cewa la tuzalu ta'ifatun min ummati qa'imatan alal haqi zahiratan alal haqi hatta yati amrullah, sai al'amarin Allah zo, suna nan haka nan. La durruhum man khazalahum aw khalafahum, ko saba musu ko yarbe su, ba su damuwa da shi. Kowa ka tahiya ya tahi, su ba ruwansu, suna dai akan annabi. To karanta ruwan annabi, to shikenan, magana ta kare. Mai barin su oho, mai bin su su zo, wanda ya bar su kuma ya tahi, ba su cuta mai da komi, bai ya cuta musu. Sannan malam ya ce wannan kuma lafazin da ya zo cikin hadisi na annasu, to suna aka nuhi da shi. Sannan kuma su ne aswadul a'azam, su aswadul a'azam, alaikum bisawadil a'azam. Su wane ne aswadul a'azam? Su ne waɗanda bisa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce walau kana qalilatal adadi, ko da ba su da yawa, ko ba su da yawa, su ne aswadul azam. To da mutum uku da bisa gaskiya da mutum 10 akan bata, wa aswadul azam? Mutum uku akan gaskiya sun hiya mutum 10 akan bata. In taron banza ne. Allah ya dubi Annabi Ibrahim a duniya shi kaɗai an musulmi, ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi. Ya hita batun duk taron banza, taron mushrikai, ba ruwan Allah da su ai. Ka Annabi Ibrahim shi a al'umma, shi ne a al'umma. Ishaq bin Rahawa yake cewa da za ka tambayi jahilai, inna lillahi wa inna ilaihi, jahilai, ka ce musu mani sawadul azam, wane ne aswadul azam? Abinda za su ce jama'atun nas, mutane, taron mutane. Haka jahilai ka cewa ai taron mutane. Yaushe aka haɗa ƙasa 30, ƙasa 20 da kaza da ƙasa guda ko ƙasa biyu? A babu ruwan Allah da wannan, kai takwali, ba ruwan Allah da wannan. Ko ƙasa 1000 ne, ba ruwan Allah da su in ba su bi suna annabi ba.
Kai wauta ta yi maka yawa da jahilci. Haka kawai dalili da yawan ƙasan sani. Ba ruwan Allah da wannan. Waɗanda suka bi sunna Annabi su ne Allah yake da ruwa da su, ba waɗanda suka saba ma sunna Annabi ba. Waɗanda kuma suka saba ma sunna Annabi bisa ga rashin bisa ga kure, wannan su kuma Allah ba zai zarge su ba, ba su sani ba. Amma ka yi ma sunna Annabi karan tsaye, wallahi za ka gamu da Allah yana fushi da kai. Yace da za ka tambayi mutane wai su wane ne aka ce ma aswadul azam, ya ce abin da za su ce maka su jahilai, za su ce maka ai abin da aka nuhi da shi jama'an mutane, taro. Yace ba su sani ba cewa abin da aka ce ma jama'a shine mallamin da an riƙe da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji Ishaq bin Rahuwai. Yace ba su sani ba abin da ake ce ma wato jama'a sawadul azam, ya ce su ne mallamin da bisa ga hadisin Annabi. Mallamin da bisa ga mi? Bisa ga hadisin Annabi. Annal jama'ata alimun mutamassikun bi atharin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka ce ma jama'a shine mallamin da an riƙe da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyar Annabi. Wanda ya kasance tare da shi kuma ya bi shi, fa huwa jama'a, shi jama'a. Amma wa man khalafahu faqad taraka jama'a, wanda ya bar shi, shi kuma ya bar jama'a. Duk wanda ya saba ma mallamin da ab bisa ga sunnar Annabi, yana bisa ga hadisin Annabi, to fa shi gayyace yana cikin jama'a, ya saba ma jama'a waɗanda Annabi ke nufi. Saboda haka in ka ji an ambaci lafazin annasu a cikin wannan hadisi, ko ka ji an ambaci lafazin aljama'a, ko ka ji an ambaci aswadul azam, duk abu gudana, wanda an riƙe da hadisin Annabi shi aka nuhi. Ba yawan mutane ba, ruwan Allah da yawa. Amma abin da muka so, ruɗaɗɗun jahilai waɗanda takwalci ya yi ma yawa da dabircewa, wai sai ka ji suna kawo abin da bai ma kamata su kawo shi ba. Wai mallami kake ji da sunan malanci, ah to wai wace ƙasa na an haga watan ga? Sai a ce mai Nijar a gane ce, to Nijar ƙasan mu ta. Ga musulunci akwai bambanci Nijar da Najeriya. An yi rikici kamar yadda kuka sani da ƙasan Nijar, amma ba a su samu sa'a ciyo rikicin nan ba sai da an ka sa malaman addini na Najeriya. Sun ka mutunta malaman addinin Najeriya. To kuma har yanzu su mutanen Nijar mutanen banza na. Ku Najeriya kun ka ɗauki malaman Nijar, kun ɗauke su ‘yan iska ne? Malaman Nijar su zo su zauna, kwamitin malamai ya tantance ganin wata ga jihohi guda shidda, su tabbatar da ganin wata, su yarda, su ba da sanarwa a yi idi ranar Talata a gwamnatance, a hukumance. Sannan ka zo ka ce wai Nijar ta. To da Nijar da Najeriya mai bambancin su? Kaga ga magana ba ta ilimi ba ce. Ai ƙasanmu daban, tasu daban, wa raba? Rabon Allah ne da na Annabi. Akwai ikhtilaful matsali tsakaninmu da Nijar. Ba time ɗinmu guda da su ba. Time ɗinmu guda da Nijar. Kuma sannan yanzu da ka tashi zuwa Maiduguri, yana yiwa gwamma ka zo Yamai so biyu ka dawo bisa ga ka tashi zuwa Maiduguri. Amma an ce Maiduguri an gani ka yadda ko? Ya mai abba ka yadda ba, su da arna ko? To dan me baka yadda in dai ba ka ɗauke su arna ba? Ka yadda da Maiduguri, ka yadda da Lagos, duk inda aka ga wata ka yadda, an ce an gani Bauchi ka yadda. Amma wai in aka gani wai nan Kwanni fa, wanda duk inda za ka tashi daga nan ka shiga Kwanni bai kai kilomita 40 ba, ko ya kai kila bai kai 50 ba. A da Illela kilomita 'yan kaɗan ne na. Kilomita 5 daga Illela ko?
To amma an ce mutum ya lela ya gani ka da na dai kwanne ba ka yadda ba. Saboda me? Saboda Turawa sun sa iyaka, kai ko baka saba ma Turawa. Ƙa'idar Turawa ta ba ta Allah da ta Annabi ba. Wani abin da ya ce to ai su Nijar ba su, ina ruwanka da ba su gani, ba su yadda da ganin ka, ina ruwanka? Yanzu mun ɗauki azumi, yaushe an ka ɗauki azumi nan Najeriya? Eh? Ra'ata ne an ka ɗauki azumi. Ina an ga wata Najeriya an ka ɗauki azumi? Duk Najeriya babu inda an ga watan azumi. Amma da ganin wa an kai aiki? Ganin Saudiya. To in ana aiki da ganin Saudiya, misa ba aiki da ganin Nijar? Don mi? Wani dalili? Radda bayan la'asar sai aka ce Saudiya sun yi sanarwa ganin wata, ni ce wallahi babba da jika sai ya sanarwa. Sai ya sanarwa cewa shikenan an ga wata. Amma Nijar ta gani bai yarda ba. Bai yarda da ganin Nijar ba. A? To, ya ce ai Dan Fodiyo ma ta ya hito daga Nijar. Wa iza maratta maratta fa hayyi hayyihim wanshur ilaihim du'lu'an wa zabarjadi. Maratta, Maratta cikin ƙasar Nijar ne yayi. To ina ruwan mu dai da inda Shehu ya hito? Kai ba shi ake magana ba. Shin dai musulmi na Nijar ko? To shikenan. Innamal mu'minuna ikhwa. Qur'ani abin da ya ce mana kenan, innamal mu'minuna ikhwa. Ƴan uwantaka ta musulunci ta ishi duk wanda an musulmi. Akwai ƴan uwantaka ta musulunci tsakaninmu da Nijar ko babu? To don me za a bambanta mu? Saboda me? Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu abin da muka so, duk surutun da kuka yi, mun ji mallamai kashi-kashi, amma duk mallamin da ya haihu ga uwa ta yi, to ya zo mu zauna, ya taho mu zauna a yi karatu, ya taho mu zauna a yi karatu. Don haka muna sanar da majalisar sarkin musulmi ta kira taron malamai, mu zo mu zauna a ɗauko littattafai a jiya, in ba mu da gaskiya a kashe mu, in ba mu da gaskiya a kashe mu, mun yadda. Sama shekara nawa abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Sai mu haɗu magana a koma ci ana surutan banza, a zo a jawo wanga mallami ya yi gui-gui-gui, a tula mai ƙasa, ya zaka ya yi sare-saren da ya yi. Wannan ba maganar tula ƙasa ta ba, mu annan kuma an san mu da farfesoshin da akwai da dattocin, wallahi duk wanda adda magana na cewa a aji magana Annabi, to ya hito ya faɗa mana dalili. Wallahi ba ruwanmu da wannan. Girmama da muka yi maka ta addini da. Kuma wallahi in ka ce kai ma sunna Annabi karan tsaye, wallahi za ka gane kurenka. Don mi da ba a zaunawa da mu? Ƙirƙirwa ne muka yi? Yanzu jama'a, tun sadda muke abubuwan nan, tun sadda muke karantarwa, tun sadda muka wa'azi, mun taɓa cewa ku yi wani abu ban ba ku hadisi daga Annabi ba? Yanzu inda ra'ayinmu na muka aza ku gare shi, kuna bin mu? Saboda ba ra'ayinmu muka aza ku ba, ƙala Allahu ƙala Rasuluhu ne. Don haka ba mu kuke bi ba, Annabi kuke bi. Ba mu kuka bi ba. Kuma za ku gane cewa in dai kira zuwa ga Annabi, wai yanzu surutan da mutane kai, mallamai fa annabi suna cewa wallahi a taka ma Mallam Musa burki ya kwashe jama'a. To da ƙarfi na kwashe su? Akwai wanda aka zo gida ne aka kamo? Hadisin Annabi ya kawo su, Ƙur'ani ya kawo su. In kana so ka ja Ƙur'ani ka ja hadisi, kai ma ka kwashe mutanen. Wai mallami ka cewa wai a ɗauka ma mallam mataki, kai ba ka ɗaukar matakin? Kai mallami addini na ba ka ɗaukar mataki? Wallahi a hukunta da lukuwa, a hukunta shi. To kai a daidai ka zauna ka hukunta mu, ai kai mallami. To amma yoshi aka cewa ku mallamai, yanzu 'yan sanda da alƙalai su yi ma ɓarayi hukunci, su yi ma 'yan ta'adda, 'yan bindiga hukunci, su yi maganin 'yan ta'adda kuma su yi maganin mallamai. Mallamai suka maganin mallamai, 'yan sanda maganin 'yan fashi da makami suke yi da soja.
Ba aikin 'yan sanda da soja ba ne. Duk wani turi da za ka yi na banza ne. Kai daidai ka zauna da mu, ka hujjace mu, duniya ta jiya. Yau da an ji ba mu da hujja, gobe ba mu sake cewa wani abu ai. Wa za mu sake cewa wani abu an gane ba mu da hujja? Abin da za a warware ɗaya rana. Zo da shekaru ana yi. ‘Yan uwa, matsalar ga wallahi son rai a ciki, ba gaskiya ake so ba. Akwai waɗanda suke waje ba su sani ba ne. Shekarar 2011, lokacin da aka ga wata, garuruwa an kawo garuruwa 10 wani abu waɗanda aka ga wata. Lokacin nan wanda a shugaban kwamitin ganin wata shine Farfesa AA Gwandu, shi a shugaban kwamitin ganin wata. Aka zauna aka tantance ganin wata, waɗanga mutanen gari kaza, ina mutanen Yabo, ga mu, ya an kai, sai su ba da labarin ga yadda suka ga wata, sai a ce an amince maganin ku, mutanen gari kaza su shigo, a yi bayani da su, su ce a ce an amince maganin su, waɗanga su zo, har mutane 10 wani abu, mutanen garuruwa har 10 wani abu, kuma mallaman addini na da limamai suna ka tantancewa ɗin. An ka gama tantancewa, aka ta an ka faɗa ma babba da jikka, sai ce bai yadda ba, bai yadda ba, saboda an ce ai ba a iya ka hujja ta wai kusa ya hujja ta, ai ba a haihi watan ba. Hujja shi kenan fa. Da ilimin mina yaka jayayya da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba da ilimin taurari ba ne, wanda duk malaman musulunci salafan wa khalafan sun yi ittifaki cewa ba a aiki da ilimin hisabi game da tabbatar da wata. Ba a tabbatar da wata ta hanyar hisabi, ba a yi. Shekaran nan na mun ɗauki azumi ranar Talata, ranar Laraba sai sarki ya aiko yana kirana. Sarki musulmi ya aiko yana kirana, ya aiko wambai yana kirana. Na zo muka zauna, Mallam Musa, an ce ka yi azumi jiya, hada tafsirin azumi ka fara. Ni ce tabbas mun yi. To Mallam Musa, mi a dalilin ka? Na ce dalili na saboda wata ya hita. Yace ina na an ga wata? Ni tsara mai garuruwan, ga gari kaza an gani mutum kaza, gari kaza an gani mutum kaza, gari kaza an gani mutum kaza, ni tsara. Ina gamawa sai wani daga cikin 'yan majalisa sai ya ce, to Mallam Musa, da ka tabbata an ga wata, misa baka taho ka ga sarkin musulmi ba? Kun gane ko? Na ce a'a, ba aiki na na ba. Abin da ya sa ban ta wani gaya sarkin musulmi ba, sarkin musulmi yana da mallamai, limamman juma'a da mallaman addini waɗanda ya yarda da su, ya sa su 'yan kwamitin da ka tantance wata su yi mai bayani. Kuma mallaman nan duk mun yi magana da su, sun ce sun tantance da ganin wata, sun yi magana da waɗanda suka ga wata, sun haɗa mu sarki, sarki ya ce bai yarda ba. To in mallamanka da kassa ka amince da su sun haɗa ma baka yarda ba, ina ce gani da agehe? Don haka abban zo ni faɗa ma sarki ba. Ni ce amma duk da haka in sarki ya yarda da cewa duk sanda mun ga wata mu zo mu faɗa mai, to za mu yi. Sai ce to sai an duba, har yanzu ba a duba ba, shekara 10 wajen biyar. Ba a duba ba har yanzu. Wai a yadda ɗaya mun ga wata mu faɗa mai, har yanzu ba a yadda ba. Kuma an ƙi faɗa mana ba a yadda ɗin ba. Sannan na ce yau ɗin ga, don ranar Laraba ce, ni ce mai yau ɗin ga na ji an yi fira da shugaban kwamitin ganin wata, shugaban kwamitin ganin watan ka, shugaban kwamitin ka na ganin wata, na ji an yi fira da shi a rediyon Faransa. An tambaye shi cewa me yasa wai ba ku yi sanarwar ganin wata ba, ga garuruwan da aka gane shi. Don abin ya watsu cikin mutane cewa wata ya tsaya. Sai ya ce a sanarwar ganin wata ba aikin muna ba. Mu abin da a aikin mu tantancewa, mu malamai tantancewa a aikin mu, mu tabbatar da watan ya hita ta hanyar tantancewa. Mun tantance duk waɗanda suka ga watan nan, mun zauna da su, Mun tantance ganin wata, amma mun haɗa ma sarki, sarki ce bai yadda ba. Na ce mai sannan su waɗannan mallaman da suka zauna dukansu jiya tare mun kai azumi da su. Sai ce to ashe ka gani kenan sun zama munafukai, su da an ka ce ga a fara azumi sai ran Laraba, wai sun zama munafukai. Su da mun kai matsaya nan ba a fara azumi sai ran Laraba suka ta duk kowane su in ya kuma sai ci tara mutane da ce to wallahi ku yi azumin ku, sarki bai sanarwa amma wallahi an ga wata. Haka ga ce mutane su kwakoma. Kun san abin da ya ce ma shi shugaban kwamitin ganin wata? Sai ce munafikin Allah na ya yi munafici. Abin ya ba shi mamaki saboda mutum ne mai gaskiya. Eh, Gwandu mutum ne mai gaskiya. Ya ce duk inda ni aiki ba a taɓa gano ga wani abu na ba, amma yanzu yaro wanda na haihe shi ya zaka ya ce min munafikin Allah. Abin nan da shi ya mutu da bakin ciki ne ya mutu. Shekarar nan ya ce to ni daga yau na aje. Ba shi yasa ya aje mukamin ba? Ya aje mukamin na zama shugaban kwamitin ganin wata ya aje. Ya ce to tunda ya gano ba Allah aka nuhi ba, ba gaskiya aka so ba, ya ce shi ya aje. Amma ka ji mallamai, malaman hada, wai ainihin ɗan boko mai gaskiya ya ce ya gano ba gaskiya aka so ba, wai mallaman hada da limammai wai suna nan, amma wani mallami limami daga cikinsu ya ce to wallahi mun tabbatar da sarki ba daidai yake ba, amma mu abin da ya ba mu shi yasa ba mu barin shi. Limami faɗi haka. Saboda shi tun da bai da abin yi dole ya laɓe inda za a bashi. Shekaran nan ne sarkin Gwandu kun san ya yi jawabi mai kyau, kuma ya ba da dama kowa ka so ya sallashi sarkin Gwandu. Saboda haka matsalar ganin wata abu ne wanda wata manufa a ciki, manufa a akwai. Kuma abin da za ku gane haka abu ne wanda fa shi wanga sarkin na yanzu shi ya kirkiro shi. Kun taɓa jin an yi rikici da sarkin musulmi Abubakar na uku akan matsalar wata? Har ya ƙare mulki ne, shekara 50 da wani abu yana mulki, ba a taɓa rikici da shi akan wata ba. Allah ya karɓe shi, an ka naɗa sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. Ibrahim Dasuki mallamin addini, mallami addini ne, ya san addini. Da wata ta sake tasowa ta matsalar wata cewa a kira malamai, mu muna cikin waɗanda aka gayyato. Aka zo aka ba da abin da an mahita, ya ce to a tsaya bisa gare ta. Lokacin nan na ya raba mana littafin Hidayatul Tullabi, ya ce wanga zai rage rikita gare ku. Hidayatul Tullabi ila tariqi sawab, shi ya rarraba mana shi. Aka zo lokacin Maccido, sarkin musulmi Muhammadu Maccido, shi ma an ka kwashe lafiya lau da shi, ba a taɓa rigima da shi akan wata ba. Amma lokacin da wanga ya zo sai ce duk ya su iyawa. ‘Yan zando sun ka ɗora yabo ne, yanzu kan an ka ya zargi. ‘Yan zando waɗanda sai sun yi toliya, sai sun ka ɗora yabo ne. Kaga kan sarki wanda ka cewa a yi azumi 30, shi a sarki. To kai ɗan 30, ɗan 30, ka faɗa muna rayuwar annabi ya taɓa 30? Annabi ya taɓa? To ina an ka samu 30? An samu 30 ga cewar da annabi ya yi, in an ka ruhe muku wata ku cika 30. In ba a gani ba, to wanga an gani cika 30 da ganga an kai toliya. In ba a gani ba annabi ya ce a cika 30, to an gani ka cika 30, wakawa na 30 ɗin, wakawa wannan ɗore guda ba na Allah na ba na annabi ba, shi sarki kai mashi. Don haka yan zo wurin Allah shi zai biya ka. Don annabi cewa in an ka ruhe muku wata ku cika 30 ko? To an ruhe watan ko an gane shi? An gane shi, kai an ka ce cika 30. Sai ka ji solo ya ce, a to wanda ya yi azumi 29 ɗan guda ka buwaya tai, to ɗan gudan nan ya ɓata maka duk abin da ka yi don kasa bidi'a cikin addininka. Ka yi bidi'a. A nan muna cewa wanda ya sani, wanda ya san da an ga wata ya ƙiya. Wanda bai san an ga wata ba bai da matsala.
Kamar yadda muka karanto ɗazu cikin huɗubar mu, in baka san wata ya hita ba kai 30 baka da laifi. Amma in ka san wata ya hita 29 kai 30, to dan bid'a kake. To amma muna gayyatar mallamai, kuma muna gayyata, muna kira ga majalisar sarki, muna kira don Allah, don girman Allah, in ana so a ƙare matsalar ga a kira malamai a zauna da mu. In ana so a ƙare da ita, a kira malamai sai a ƙare. Amma muna roƙon Allah ya gwada mana ƙarshen waɗanga abubuwa sun hurce. Kun san babu wanda ka so a ce yau an yi sallah, gobe an yi sallah, jibi an yi sallah, sallah uku cikin wata guda. Ba mai son haka nan. Amma kuma ba wai sun ba su bari don a haɗa kai, to akan ɓata za a haɗa kai? A bar magana annabi a haɗa kai, haɗin kan jama'a aka so, to akan mi aka so haɗin kan jama'a? Akan sunna annabi ko akan bid'a? Akan sunna aka haɗa kai. Don haka su zo a zauna, in an ka zauna za su gano abin nan da suka cewa a haɗa kai akan shi ba maslaha ba ce. Ai Usman bin Affan ya cika sallah Amina, sai Abdullahi bin Mas'ud ya bi shi, alhalin yana wai don tsoron saɓani, wagga ba irin ta ba. Wanga da ganganci na. Da ganganci na. Don haka magana kowa, Ali bin Abi Talib yake cewa lam akun ada sunnatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawli ahadin minan nas. Ni ban bari sunna annabi don magana kowa cikin mutane. Kun san wanda yake ce mu haka nan? Lam akun ada sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqawli ahadin minan nas. Saboda ya zo yana yayi harama da tamattu'i. Lokacin da yayi harama tamattu'i, sai wani daga cikin halifofi ya ce mishi, ah, ina hani daga tamattu'i ko Usman bin Affan ko? Yace ina hani daga tamattu'i. Umar ya ce mai ina hani daga tamattu'i, kai kana yi? Sai ce a lam akun ada sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqawli ahadin minan nas. Kowa bai sa in bar sunnar annabi ne. Eh? Ma kuntu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, inni akhsha in taraktu shay'an min amri an aziga. Abubakar Siddiq. Don haka sunnar annabi kowa bai sa a barta, kwacce a bari ba a bari. Don haka azumi ran da wata ya heta, a yi azumi ɗaya ga wata, rukunin musulunci ba. Ka ce wai ka kwatanta shi da sallar ƙasaru. Wai wani ya cika saboda an yi ƙasaru ya cika. Ka kwatanta rukunin musulunci gaba ɗai wanda Allah ya ayyana sadda za a yi shi, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Annabi ya ayyana sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Wai wani na iya cewa a bari har gobe kuma a yi mai da'a don a haɗa kai. To a haɗa kai a ta ina? A ta wuta. A haɗa kai a ta wuta ko? To duk haɗin kan da za a ta wuta, mu ba mu cikin wannan haɗin kai insha Allah. Amma muna shirye, muna shirye mu haɗa kai da kowa akan sunna annabi. In dai sunna annabi za a bi, muna iya haɗa kai da kowa. Amma akan bid'a da ɓata da son rai, to ba mu shirye mu bi wani ko mu haɗa kai da wani a saɓanin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma malamai masu surutu, in suna da zuciya, in suna da zuciya su sa taro su kira mu. In suna da zuciya, in sun haihu, in malama addini na, in ba munafukan Allah ba ne. Ko wani an ka zo an ka tula ma ƙasa, ai kai ɗaya ka yi magana, sai ya zo ya yi ‘yan soke-soken shi, mu ina ruwanmu da wannan? In kana da zuciya ka zauna da mu. In addini amma ka zauna da mu mana, ai ka san mu. Ka san inda muke. Ba sai an haɗa maka mu ba, ka san mu. Mista ba ka kira mu mu zauna. Allah shirye da mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الناس يحتجون بحديث صومكم يوم يصوم الناس وفطركم يوم يفطر الناس على غير وجهه، يحتجون به على غير وجهه. قال الخطابي في معنى الحديث: إن الخطأ مرفوع عن الناس فيما كان سبيله الاجتهاد، فلو أن قوما اجتهدوا فلم يروا الهلال إلا بعد 30 فلم يفطروا حتى استوفوا العدد، ثم ثبت عندهم أن الشهر كان 29، فإن صومهم وفطرهم ماض لا شيء عليهم من وزر أو عيب. وكذلك هذا في الحج، إذا أخطأوا يوم عرفة فإنه ليس عليهم إعادته. وقيل في معنى الحديث فيه إشارة إلى أن يوم الشك لا يصام اقتيادا، وإنما يصوم يوم يصوم الناس. وقيل فيه الرد على من يقول إن من عرف طلوع القمر بتقدير حساب المنازل جاز له أن يصوم له ويفطر له دون من لم يعلم. هذا في تحفة الأحوذي. وقيل في معنى الحديث إن الشاهد الواحد إذا رأى الهلال ولم يحكم القاضي بشهادته إن هذا لا يكون صوما له كما لا يكون صوما للناس. وهذا في عون المعبود. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، قد قيل في معنى الحديث إنه إخبار بأن الناس يتحزبون أحزابا ويخالفون الهدي النبوي، فطائفة يقدمون الصوم والوقوف بعرفة، وجعلوا ذلك شعارا لهم، وهم الباطنية. ويقر طائفة على الهدي النبوي التي لا تزال ظاهرة على الحق، فهي المرادة بلفظ الناس في الحديث، وهي السواد الأعظم ولو كان قليلة العدد. قال إسحاق بن راهويه: لو سألت الجهال من السواد الأعظم قالوا جماعة الناس، ولا يعلمون أن الجماعة عالم متمسك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وطريقه، فمن كان معه وتبعه فهو الجماعة، ومن خالفه فقد ترك الجماعة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.